Bayan kwashe tsawon lokaci na zaman jiran wannan rana ta 25 ga watan Janairu domin zuwan tawagar ta ECOWAS birnin Yamai da zummar sake shiga sabon babin tattaunawa tsakanin ƙungiyar da hukumar mulkin sojan na Nijar don cirewa ƙasar takunkumin da aka ƙaƙaba mata. A yanzu dai wannan jira ya zama tamkar na gawan shanu, domin kuwa tawagar shiga tsakanin bata samu zuwa ba, kamar yadda a wani taron manema labaran gaggawa da ya kira, Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine cikin yanayin damuwa da rashin jin daɗi ya fito fili ya tabbatarwa da duniya hakan.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya. Sai ma in ce da kowane lokaci in aka bi sau da ƙafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya. An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo ba. Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba authorization hanyar zawwa su sabka a hilin jirgin mu. Aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Niger da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Kuma an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. To sabida haka ne yanzu muka ce a sanar ma da mutanen ƙasarmu da na waje, ƙasar Togo ya riga ya zo.
Sai dai ƙungiya a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar ta nemi afuwa hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dangane da wannan rashin cika magana da ta yi, wanda ta ce ya samo asali ne sakamakon matsalar na'urar jirgi da ta samu. Tun dai lokacin da aka sanar da wannan rana ta 25 ga watan Janairu a matsayin ta zuwan tawagar masu shiga tsakanin na ECOWAS, 'yan ƙasar ta Nijar suka cika da murna da zumuɗin ganin zuwanta, inda suke aza tsammanin samun sassaucin kuncin rayuwa da takunkumin ya saka su a ciki. Da haka ne ma a yanzu da murna ta koma ciki suke nuna rashin jin daɗin su.
A matsayina na ɗan Nijar, gaskiya ban ji daɗin rashin zuwan su ba. Saboda mun sa abubuwa sosai a ranmu wanda muna jira su zo kenan a zamana a tattauna a ga yadda za a yi a hudda mana wannan takunkumi da muke ciki. Saboda Allah da Annabi, talakawa suna cikin matsatsi, ana cikin wani yanayi na rashin jin daɗi.
To wannan abu ne wanda dama biri ya yi kama da mutum. Domin Allah sun nuna mana su azzalumai ne, sun nuna mana ba masu cika alƙawali ba ne ba, ba su da magana guda. Duba da alƙawali da suka saba na jiya. An jima ana jiran su, an jima aka ajiye wannan ranar. Rana ta zo kun yi ƙaryace-ƙaryace cewar jirgin ku ya lalace, cewar ba a ba ku authorization ba, duka wannan ƙarya ce da zagon ƙasa a Nijar da cin amanar 'yan Nijar. Kaga wannan ya nuna cewar ba tausayin al'ummar Nijar suke ba.
To yin kafar angulu ga shirin taron sasancin da aka yi tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma hukumomin da ke riƙe da mulki a nan jamhuriyar Nijar, wanda su shugabannin na ECOWAS suka yi ta hanyar ƙin halartar taron, a matsayina na ɗan Nijar ko kaɗan hakan bai zo min da mamaki ba. Dalili kuwa shine na daɗe da sanin cewa ƙungiyar ECOWAS fa ba wai ƙungiya ce ta ƙasashen yammacin Afirka kamar yadda abin yake rubuce a takarda ko ake faɗi a fatar baki ba. A'a, kawai a lulluɓe mana kura ce da fatar akuya. Ma'ana ita wannan ƙungiyar ba tana kare muradun talakawan ƙasashen da suke mulka ba ne, suna kare muradun kansu ne su shugabanni da kuma muradun ƙasashen Turawa.
A gaskiya mu 'yan Nijar ba mu ji daɗin rashin zuwan tawagar ƙungiyar ECOWAS a Nijar, ganin cewa mun yi dakon zauwarsu su zo su zamna da hukumomin mulkin sojan Nijar, amma hakan bata kasance ba. Muna fatan ƙungiyar ECOWAS za ta dubi halin da 'yan Nijar ɗin suke ciki, musamman ma takunkuman da suka ƙaƙaba ma ƙasar ta fannin abinci da magunguna da sauransu. Muna kira ga ƙungiyar ECOWAS ta shirya zama da sojojin nan domin ganin sun kawo ƙarshen matsalar da take tsakaninsu.
To sai dai a daidai lokacin da waɗannan 'yan ƙasar ke nuna fushinsu a game da ƙin zuwan tawagar ta ECOWAS Nijar, waɗansu 'yan fafutukar farar hula masu goyon bayan sojojin ƙarƙashin wata haɗaka kiran a fito wani zaman dirshin suka yi a ranar domin nuna adawarsu da zuwan tawagar mai shiga tsakani. Mr. Michael Zodi mamba ne a cikin haɗakar ƙungiyoyin.
Mun gano ba sai da yawo na kirki ne ba, wanda suke son mu ne ba, ba mutanen mu ne ba. In ka ce masa NSP ya kamata mu janye Niger daga sai da yawo. Tun dai sai da yawo bai son mu, ya to ga mu nan saye kun ba mu ja da baya. Hanya da muka ɗauka babu wanda zai samu na yake ya kamata mu janye ba. Saboda shine muka yi to bisa rond-point uku, rond-point Palais de Congrès, rond-point 6e da rond-point Escadie. Kun san hanyar su ne dan su gano ba harkar sojawa ba ne, harkar 'yan kasa ne. 'Yan kasa ne suka ce ba su yarda da su ba.
Kuma ya kamata su gane da wannan, mun gano ba mutanen mu ne ba, kuma ba mu son su, ba mu son mu ganin su. Kuma wannan sa in ko sun zo banza ne suka zo, ba wani abu ne, tun dai ba mu yarda abin da suka fara muna.
A yanzu da 'yan ƙasar ta Nijar na cike da fata ƙungiyar za ta sake saka rana ta ganawa da hukumar mulkin sojan na Nijar domin duba yiwuwar cirewa ƙasar takunkumi sakamakon matsanancin halin rayuwa da suke ciki a yanzu. DW Hausa, Yakuba Umar Megizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.